Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dafin So, mallakar Fatima Umar Kas. Wani abu mai kama da tausayin ta ya dirar masa, amma sai yayi saurin kawar da kansa gefe tun kafin yayi tasiri, ya ce, "Aira, ko ki ƙoƙarin cire ni a ranki, don magana da na faɗa miki har yanzu ina kan waccan ra'ayin nawa. Daɗin daɗawa kuma na haɗu da yarinyar da nake so, kuma ina fatan ta kasance ita ce yarinyar da zan aura. Don haka ki daina bibiya ta, domin na faɗa ba zan iya auren ki ba. A haka dai ga kinan da cikar kamala a natsanki, amma kin zubar da ajinki a gurina da kika furta mini kalmar so. Abin da nake kin na ga mace ta yi kenan." Rinsa idanunta ta yi da ƙarfi, ƙirjinta na bugawa, sai da ta haɗiye wani dunkulallen yawo mai ɗaci kafin ta miƙe tsaye ta ce, "Ba komai, haka so yake dama, ya mayar da kai bawa, baya taɓa duban matsayinka balle ya san kai ɗin waye. Zai sa ka kai ta jinya, ka sauka akan hanya da manta kowa da komai, ka zama kamar wawa." Sai ta saki wani murmushi mai ciwo, hawaye na zuba kafin ta kuma cewa, "Baka taɓa gane soya yake ba sai idan ya shige ka da ƙarfi, yayi maka tabo a zuciya ko kuma yayi ma riƙo mai zafi da azaba. Baya yin uzuri. Na san ka san da wannan, dan haka ka daina ganin laifina, domin ko ba yau ba tabbas zaka fahimci na soka ko wata rana." Tana gama faɗa ta juya da gudu tana toshe bakinta, jin kuka zai ƙwace mata. Motar ta buɗe ta faɗa, ta kifa kanta kan sitiyari, ta shiga rera wani irin kuka mai tsuma duk zuciyar mai sauraron ta. Juya yayi cike da sanyin jiki ya nufi shagon ba tare da ya ko waiwayo ta ba. Wannan ya kuma ƙara sautin kukanta. Kuka ta yi sosai a motar tamkar ranta zai fita, sai da ta ya ishe ta kafin ta hau share hawaye. A fili ta furta, "Tabbas sun yi gaskiya, idan so cuta ne haƙuri maganinsa. Insha Allahu daga yau na barka kenan har abada, ba zan kuma bibiyar ka ba." Tana gama faɗa ta figi motar ta bar wurin. Allah ne kaɗai ya kai ta lafiya, domin ba a nutse take ba, hankalinta ya rabu kaso biyu. Kamar an wurga ta ta faɗa falon, sai ta ci sa'a babu kowa, kawai sai ta faɗa ɗakin nasu. Wurgi ta yi da mayafinta tana faɗawa kan gado, ta kunshe kanta tana ci gaba da kukan. Fitowar Aida daga ban ɗaki kenan sai ta yi tiris tana kallon ta. Girgiza kai ta yi, wani ɓacin rai na dirar mata, domin lokaci guda ta kawo a ranta shine har sai yaushe zaki daina asarar hawayenki akan wanda bai san kina yi ba, asali ma bai damu da ke ba. Jin magana Aidan sai ta miƙe zaune tana share hawaye ta ce, "Daga rana irin ta yau, daga yau na bar shi kenan har abada." Zafi zuciyarta take yi, "Aida, raɗaɗi take mini," ta faɗa tana dafe kai. Da sauri Aidan ta hau gadon ta tallafo jikinta tana rarrashi cike da jin daɗi ta ce, "Alhamdulillah, ranar da nake ta jira ta zo kenan. Na ji daɗi da kika fahimta da kanki." Daga nan ta ci gaba da tausarta har ta sauko, inda 4 daidai ta ja hannunta suka shiga kicin domin haɗa abin shan ruwa, inda sai a nan mamin ta ganta har ta ce, "Ashe ta dawo." Ta ce, "Ai ta ji mama." Shi kuwa yana shiga suka hau masa ihu da sowa, sai ya tsaya yana bin su da kallon zagalala. Ji yayi Mahmud ya zo ya riƙe shi yana faɗin, "Sai da kai mutumi na, ka ce abi ya zo, in ji mai tsoron wanka. Shine ba labari muna tare da kai anan ka gama cika mana baki. To yau dai asirinka ya tono, mun ga budurwarka da kake ta ɓoyewa baka so mu sani. Kai fa baka da saiti Mahmud, uban waye ya ce maka budurwa ta ce?" Baki buɗe yake kallon sa kafin ya ce, "Ni na gani da idanuna, dama ran nan na ji kayi maganar waccan yarinyar da kuka haɗu, kamar na tambaye ka sai kuma na share na ce idan ta yi wari maji. To tunda ba a je ko ina ba gashi nan ta bayyana." Zagaye shi yayi ya nufi kan kekensa ya zauna ya fara murza shi yana faɗin, "To sai ka haɗiye sauran gulmar taka, ba ita bace waccan, ba mu taɓa haɗuwa da ita ba, a waya muke gaisawa. Ita ta bambanta da waɗannan, mace ce kamila mai tarbiyya, uwa uba aji, domin idan na mata magana sai ta kwana bata amsa mini ba. Idanunta kawai ake iya hange a hoton da ke kan profile ɗin nata, shi ma ƙasa ta kalla. Ina jira ne ma mu saba sosai da ita sannan na sa ta ta cire hoton, domin ina kishin wasu kallar mini matar da zan aura." Jiki a sanye Mahmud ɗin ya ƙarasa gabansa da cewa, "To ita wannan ɗin wace ce? Wallahi baka ga yadda kuka yi matuƙar dacewa ba, gashi kun saka kaya iri ɗaya kamar amarya da ango. Kalli fa." Ya ƙarasa da nuno masa hotunan da ya musu. Kawar da kanshi yayi gefe yana faɗin, "Maiya ta ce mana wannan yarinyar da ta nace mini ta addabi rayuwata. To kwana biyu na samu sa'ida na saka ta a blacklist, ta daina samu na kwata-kwata, shine sai gashi ta zo yau. Da na san ita ce ma ba zan fita ba, dan dai ba taɓa ganin ta nayi bane." Juyowa yayi ya koma kan nasa keken shi ma kafin ya ce, "Na baka shawara abokina, wallahi ka tsayar da hankalinka.
Akan yarinyar nan, domin ta haɗa duk wata nagarta da namiji ke buƙata ga macen da zai aura. Kallo ɗaya kamata zaka hango tsatsar kamun kai, mutunci, tarbiyya, hankali, nutsuwa, ga ta kuma kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Ni duk ban ga wannan ba, kai da ka gani sai ka lallaba ku daidaita ai. Kuma ka yi gaggawar goge hotunan nan daga wayarka, na faɗa maka. Idanunka ne ya rufe shi yasa baka gani din ba, amma tun da ka ce haka ka mini hanya, ni ta mini wallahi ta burge ni sosai. Tun daga nesa na hango ku da na sauka a Nafef tana ta murmushi kuma tinta na lobawa. Ina son mace mai dimple, kuma idan har za ta so ni wallahi na shirya aurenta. Kanka ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ana a kawo ɗauki ya ce ni wanka na nake yi. Kun ga mu bar maganan nan dan Allah, mu yi abin da yake gaban mu. Ba dan ya so hirar ba ta tsaya a nan ba. Mahmud din yayi shiru, amma dai a ransa yayi ƙudurin nemo yarinyar ya kuma nemi soyayyarta. A ranar bayan ya koma gida, dama dab da shan ruwa suke tashi a aikin, ya tara amin nasa ta kammala musu abin shan ruwa kamar yadda suka saba sha a tare. Yau ma zaunan suke suna yi. Bayan yayo sallah ya dawo, ita ma ta idan. Ammi, mai sunanki tana gaida ke, ya faɗa yana murmushi. Ita ma ɗan murmushin ta yi kafin ta ce ina amsawa, ni kam wannan mai sunan nawa ko ita ce diyar tawa ne. Yana shafa kai ya ce insha Allah. To alhamdulillah, lokacin da na jima ina jiran zuwansa kenan. Ana saura kwana 2 ma azumi da kawunka ya zo gidan nan sai da ya mun magana, wai na zuba maka ido ka ki maganar aure bayan kana da tarin masoya. Ashe har diyarsa Sadiya sai da ta nuna kai take so, amma ka ce baka son ta. Haka wani babban mutum ya je ya same shi akan yarinyarsa na son ka, in dai zaka aure ta har aiki zai baka da gidan da za ku zauna, amma shi ma ka ce a'a. Kaga duk ban san an yi ba sai da ya zo yana faɗa mini. To dama na yanke zan zauna da kai na ji dalilin ka na ƙin fitar da matar aure, sai na ji kuma kana miƙo mini saƙon gaisuwa daga mai sunana, shine na zuba maka ido. Aure ai lokaci ne amme, idan lokacin yayi zan yi. Ina son na tsaya ne na sami yarinya ta gari, domin duk ba su yi mini ba, ba su kuma dace da ra'ayina ba, shi yasa da kansu suke cewa suna so na amme. Ni kuma gaskiya ina yi wa mace kallon mara kamun kai idan ta buɗe baki ta ce tana son namiji, shi yasa duk na sauraron su. Amma ita wannan yarinyar da muka haɗu ta yi daidai da tsari na, ina jira mu daidaita ne sai na yi maganar aje a tambayar mini gidansu na fara zuwa. Masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi yasa za a yi da mu. Amma game da waccan maganar da kai, ina son na ja hankalinka akai. Ba laifi ba ne idan mace ta ce tana son namiji, ai shi so ɗin halitta ne, yakan tsiro a zuciyar kowa, mace ko namijin. Kuma hakan ya samo asali ne daga Nana Khadija, matar Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta farko, domin ita ta fara cewa tana son shi saboda kyawawan halayensa da ɗabi'unsa, kuma Annabi ya aure ta a lokacin mata girme shi. Sannan kaf ƴaƴansa ita ce ta haifa masa idan ka cire Sayyidina Ibrahim. Don haka ka cire wancan bara gurbin tunanin a zuciyarka. Kai ya yaɗa cike da gamsuwa, domin shi dai bai ma taɓa jin wannan kissar ba sai yanzu a bakinta. Haka suka gama shan ruwan suna ci gaba da tattaunawa, kana kallon su ka san akwai shakuwa a tsakanin su. Sai can dare bayan ya je sallar asham ya dawo ya shige ɗaki, sannan ya janyo wayarsa domin so yake su fira sosai da ita. Fatan shi ta kasance a online, tunda idan ya kira ma ba ta ɗauka. Ya lura tana masa rowar muryarta ne kawai, tunda bai taɓa ji ba ko voice ta yi ba. Murmushi ne ya subuce masa lokacin da ya hau ya ci karo da post ɗin da ta yi a lokacin akan falalar watan Ramadana da irin ibadun da ya kamata bawa ya mayar da hankalinsa akai. Shine ma farkon yi mata comment. "Muna godiya da tunatarwa ya mu'allima." Take ta masa reply da ta gode. Sai kawai ya koma ta can ya mata magana, amma shiru. Ya san za a rana dama dan ta yuma ta fita a nan ɗin. Sai kawai ya je can WhatsApp ya mata sallama, sai kuwa gashi ta amsa, "Sannan Amina da ƙoƙarin faɗakar da mu, Allah ya ba da lada, amin." Ta haɗa da saƙon emoji mai alamar love. Yana gani ya ji wani sanyin daɗi na ratsa shi. Duk ni kaɗai har da hoton love? Eh, alamun na ji daɗin addu'ar ka kenan. Me yasa ba kya ɗaga kira idan na kira ki? Haka kawai ban yarda ba, ko dai ina takura miki ne sosai ma, ta raya a ranta, amma a fili sai ta ce ko ɗaya, ai na ga har yanzu baki saki jiki da ni ba ne, gashi ni kuwa kusan kullum sai na bawa Amina labarin ki, har ma ta ce na gaishe ki. Ayya, ina amsa, ni ma ina gaida ita. Yaushe zaki je ki gaida itan a zahiri? Gaisuwa kuma, ai ban san gidan ba. To ai ni zan raka ki. Akan wani dalili? To saboda zumunci kawai. A'a, ba za a bar ni a gida ba. Me yasa? To ta yaya kawai zan bi ka zuwa gidanku kuma a bar ni? Ai ba haka kawai ba, ni zan fara zuwa gidan naku, ai mi magana da baba, idan ya amince sai mu je. Shiru ta yi. Ya kika yi shiru? Na fara jin bacci ne, sai da safe. Tom shikenan, Allah ya tashe mu lafiya, ki bacci mai daɗi kuma ki mafarki na. Shiru ta yi bata amsa ba. Da ya duba sai ya ga ta sauka. Shi kam shi da ya faɗi hakan ƙurawa saƙon ido yayi, sai kawai yayi murmushi ya kashe datar ya kwanta shi ma. Zuciyar shi fal tunaninta. Ai kuwa da ya farka gaba ɗaya a ɓace ya tashi sakamakon mafarkin ta da ya dinka yi cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Lallai yana son yarinyar da yawa. Sai da ya kimtsa jikinsa sannan ya Tayar da sallah. Bayan ya idar ya yi addu'o'i kafin ya ɗora da karatun Alƙur'ani, domin so yake ya fara amfani da waccan nasihar da ta musu. Yana nan zaune har sai da lokacin sahur yayi, sannan ya miƙe ya fito lokacin da ya ji motsin Amin. Bayan sun kammala ya ci gaba da karatun shi kan shi wata nutsuwa ya ji tana saukar mishi. Tabbas shi karatun Alƙur'ani nutsuwa yake samarwa ga wanda ya karanta shi. Sai da ya yi sallah asubahi kafin ya ɗan koma bacci. 7 na safen ya farka bayan ya shirya cikin wani yadi kalar kofi ya fito ya mata sallama ya fita. Dama sun gaisa tun da asubahi, kuma da wuri yake buɗe shagon saboda su ci ƙarfin aikin kafin rana ta ƙwalle. Bai jima da zuwa ba su ma duk suka zo, cike da karsashi yake ɗinkin domin jin shi yake cikin wani kalan nishaɗi mara misaltuwa. Mahmud, ina son tambaye ka, amma kar ka mini wannan shaƙiyancin naka please. Bai ɗago ba ya ce ina jin ka, ka faɗa mini alamomin so ko da guda uku ne. Kallon sa yayi cike da mamaki, amma sai ya ga ya basar ya ci gaba da abin da yake yi kuma ya sha mur sai ka ce ba shi yayi maganar ba. Alamomin suna da yawa, amma daga ciki akwai yawan tunanin mutum, ko me kake yi kake tunanin shi. Sannan idan ka ji shi shiru duk ka ji ka damu, idan kana tare da shi kuma kake jin ranka ya maka daɗi don son jin ko da muryar shi ne ko kuma kallon hotonsa ko wani abu da ya dangance shi. Na gamsu duka waɗannan abubuwan ina jin su nima, musamman da yarinyar da take da aji sosai da kamun kai, domin ko kira na bata taɓa ɗauka ba sai dai mu gaisa ta chat. Wai ita dai wadda kuka haɗu a Facebook ɗin? Da zaka ji shawara ta ka ƙyale yarinyar nan ka samu wadda ka sani, dan ka san Facebook matattara ce da aljanu da mutane. Haɗuwar can ɗin fa sai a hankali, kar ka je ka jajibo wa kanka ka kwaso aljana tun da ka ce ba ta taɓa ɗaga kiranka ba. Mugu bakin kai sari ɗanyen kashi, babu wani jajibo wa kaina da zan yi. Kai dan baka ga yarinyar ba ne, shigar kamalarta ma ka gani ka san daga gidan tarbiyya ta fito. To ai ba daga nan take ba, dan ka ga mace cikin hijab da niqab ai ɓata gari sun ɓata wannan shigar saboda abin a zuciya yake. Wata matar ankul ɗinmu da ya auro, baka ga yadda ake yaban matan nan ba, ana da ya dace da mace ta gari, koyaushe cikin hijabi da niqab, kai har safar hannu da ƙafa take sakawa, amma ashe kura ce da fatar akuya. Cin amanar shi take kuma tun kafin ya aure ta halinta ne dama. Ai kuwa yayi kuka da ya gano sosai, bai taɓa zaton hakan daga gare ta ba. Ƙarshe ya sake ta, kuma ko ɓarayi mata da ake kamawa a kasuwanni ai za ka ga da hijaban wasu ma har da niqab ɗin. To gaskiya dai ka zaɓa cikin masu son ka, domin ko banza masoyinka ya fi maƙiyinka. Kuma shi mace ta ce tana son namiji ai asali ya samo tun zamanin Annabi ne. Shiru yayi yana jin sa har ya kai ƙarshe, ji yayi ya kuma tsinkewa da lamarin matan duk sun zama abin da suka zama. Samun tagarin sai sa'a, amma duk da haka shi dai yana hango wannan ta bambanta da sauran, ko daga yanayin ta ma zaka fahimci haka. Ni dai kar ka muni mugun baki, wannan dai mutum ce ba wata aljana ba, kuma da gani tana da nagarta. Haka ake fata, Allah ya zaba mana abin da yafi zama alkhairi a gare mu, amin summa amin. Cike da tsantsan farin ciki Aida ta doka wa Al'amin kira tana masa albishir din Aira ta rabu da wannan mutum. Da mamaki yake tambayar ta da gaske? Wallahi da bakinta ta faɗa mini. Take ta kwashe komai ta faɗa masa yadda suka. Shi ma ya ji daɗin hakan, ya ce Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi gare ta da su baki ɗaya. Ta amsa da amin. Suna gama wayar ta shiga ciki messages ɗinta ta duba lambarsa, har yanzu maganar da ta yaɓa masa bai dawo mata da amsa ba. Cije leɓe ta yi kafin ta hau rubuta masa wani saƙon. Alhamdulillah, Allah ya nufi asirin da ka yi wa Anta Aira ya karye a yau, domin ta tabbatar mini ba ta son ka, ba za ta aure ka ba. Ka yi kyan kai da ka ji magana ta ka je ka warware kullin da ka yi mata, sai abu wani sarkin Allah ya raka taki gona. A lokacin wayar na hannunsa ya ɗaga kira yana niyyar ajiye ta ya ga shigowar saƙon. Tunani ya shiga yi, wai dama wannan yarinyar ce har take faɗa masa maganar banza saboda ita. Nan take ya fara mayar mata da amsa, duk da ya so share ta ko domin azumin da yake bakinsa da kuma tarin ayyukan da ke gabansa, amma sai ya kasa. Wai dama wannan koɗaɗɗiyar ce kike magana a kanta? To aini duk cikin 'yan matan ma babu wadda na tsana irinta saboda nacinta, kuma ko mata sun ƙare ba zan auri wannan mai idon magen ba, domin farko da na ganta ma da ta zo na tsorata, na yi zaton aljana ce, domin sam idanunta ba irin namu na mutane ba ne. Ga wata muryarta mai kama da duman girki. Ni ya kamata na ce abu wani sarkin domin ta sakar mini mara na yi fitsari, yanzu ni zan ce alhamdulillah ma. Sosai ta yi nadamar tura masa saƙon domin ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba da wannan amsa. Kamar ta ƙyale shi sai kuma ta ce kai da ƙiƙi ba a tanka ido ba ma ido ba, duk wata halittar da Allah ya yi ba a kushe ta, saboda a haka yake son ganin halittar shi yasa ya yo ta a haka. Kai baka ga wannan katon goshin naka ba da fuska sai ka ce jan kosai sai ita ko? To a koma makaranta a nemi sani dan Allah, aikin banza kawai. Ta ja tsaki sai fari kamar zabiya. Duk inda yarinyar nan take sai na nemo.
Mota na koya mata hankali, zaki san wadda kike zagi da tsamin bakinki. Ya furta a fili yana huci. Kai da wa kai kuma? Cewar Siraj. Wani huci ya furzar mai zafi kafin ya ce, wata yarinya ce mana ta samu dama a kaina take zagi na. Zagi kuma akan meto? Ko cikin yan matan da kake wulakantawa ne? Ka ji ka kai ma zaka ƙara ɓata mini rai. Haka kawai ta fara turo mini sako tana mini kashedi kamar wani ɗanta, wai na yi wa yayarta asiri ta haukace a kaina. Ka ji fa, kuma shine yau take sanar da ni wai asirin ya karye, ta ce ba ta suna yanzu. Ashe kanwar yarinyar da ta zo ran nan ce, ayari ko rariya ne sunan ma ban riƙe ba. Da gaske yanzu ta ce ta haƙura da kai? To ka gani gaba ta kai ne kenan, sai na samu damar kafa gwamnati na a gurinta. Mahmud ya cafe zancen da sauri, wani dogon tsaki ya ja cike da takaici yana banka masa harara kafin ya ce, wato kai abin da zaka ce ma kenan, maimakon ka taya ni mu nemo wannan shedaniyar yarinya ta gane ba ta da wayo. Kamar ya ka nemo ta? To ka mata me? Ai kuwa ka rabu da ita tun da yanzu ta faru ta ƙare, wadda ta haɗa ta raba ta ce ba ta son ka, yanzu kawai ka share ta, ko da ta kuma turo maka kar ka kula ta. Kar ka manta kai fa namiji ne, hankalinka da nata ba ɗaya ba ne. To kawai ka ja girman ka dan na san ka yi kanwa da ita. Kai ya gyaɗa yana jin ya fara hucewa, ɓacin ran nasa ya ragu. Ya sani saurin fushi na ɗaya daga cikin ɗabi'ar da yake da ita, amma kuma baya so, yana fatan barinta. Asalin labari. Wane ne El Abdul? Abdul Samad wanda aka fi sani da El Abdul shine ɗa na uku a ɗakin su. Bayan shi an masa ƙanne biyu, amma shi kaɗai ne ya rayu sakamakon wabi da mahaifiyarsa take Zinatu, wato Ammi da wasu ke kiranta Zinai. Bafulatana ce can cikin wata riga. Attahiru ya auro ta ya kawo ta maraya. Sun ɗauki tsayin shekara 6 ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Wannan ya saka ta damuwa, shi ke tausarta. Suna ta yawon asibiti, aka ce duk ba su da wata matsala. Cikin ikon Allah kwatsam ta samu ciki, sai dai da a lokacin haihuwa yayi bai zo da rai ba. Haka ta yi ta biyu, ita ma ko kuka bai yi ba ya koma. Wannan ya sanya ta ta samu ciki na uku, sai babu wani ɗauki da zumuɗi don ganin take shi ma ba zama zai yi ba. Har ta fara tunanin wataƙil ba za ta ga kwanta a duniya ba. Sai dai cikin hukuncin Ubangiji sai gashi ta haihu ƙalau, ta sulluɓo namiji, kuma ita lafiya jariri ma lafiya. Zo ka ga murna wurin su. Ai kam Attahiru yayi rawar gani sosai, haka a dangin Amman da nashi zuwa ƴan uwa da abokan arziki kowa yayi bajinta. Yaro ne mai shiga rai, kasancewar kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, sai ka ce ɗan Larabawa. Hakan ya sanya ya taso da farin jinin mutane. Bayan shi Ammi ta kuma haihuwa har sau biyu, amma su ma basu rayu ba. Daga nan ma sai haihuwar ta tsaya. Wannan ya sanya suke ƙaunar Abdulsamad da ya ci sunan kakansa na wajen uwa. Duk da mahaifinsa ba mai kuɗi ba ne, amma yana da rufin asiri daidai gwargwado, domin an fi ƙarfin abin da za a ci a gidansa har zuwa sutura da buƙatun yau da kullum. Ba su nemi komai sun rasa ba. Da ya isa shiga makaranta mahaifin shi ya kai shi, a can yake yini da yake haɗe take Arabic da boko, kuma ba laifi yana da ƙoƙari da kaifin basira. Tun a lokacin da yake yaro ba shi da wasa, shi idan ba samun ƙyallaye ya yanka wuyar riga ba da hannu ya ɗinke da zare da allura, har yakan ce wa ammin ta riƙe masa ya yanka, irin dai ɗinkin ƴar tsana da yara suke yi. Kasancewar sana'ar ta kenan ɗinki, shi kuma idan tana yanka ko ta hau keken sai ya zo ya yi ta kallanta. A haka ya fara gwadawa. Ta so hana shi ganin ya fi dacewa da mata, amma uban ya ce ta rabu da shi. Da kanshi ya ɗauke shi ya kai shi shagon koyon ɗinki. Ranar da babu makaranta, Asabar da Lahadi yake zuwa. Yana karatu yana zuwa shagon koyon ɗinki har hannunsa ya fara faɗawa. Bayan ya gama sakandare mahaifinsa ya nema masa admission ya ɗora karatunsa. Cikin ikon Allah bayan ya kammala ya fito da sakamako mai kyau. A lokacin ma ya zama saurayi don yana da shekaru 25. Sai kuma aka shiga fafutukar neman aiki, amma ya ƙi samuwa. Kasancewa yadda ƙasar take aiki sai kana da hanya tukunna. Kullum yana gararin neman aikin, amma haka zai dawo a galabaice. Wannan ta sa ya ajiye takardun ya mayar da hankalinsa ga ɗinkin. Tun yana zuwa shagon yana taya sa har ya ɗauko keken Amin, gani ba ta amfani da shi yanzu ta jingine shi gefe ya mayar shagonsa yake ɗinki. A haka lokaci ya ci gaba da tafiya. A wannan tsukun kuma mahaifinsa ya kwanta jinya, ciwon siga ya kama shi. Nan fa suka tsiri jigilar yawon asibiti, inda a nan aka dinga sayar da wasu kadarorin da ya mallaka don masa magani, amma bai warke ba. Ƙarshe ma ya ce gagarin kuna. Ko ba a faɗa ba mai karatu zai hasasho irin dukan da mutuwar ta musu, musamman shi, domin ba ƙaramin soyayya yake wa iyayen nasa ba, kuma ya ci burin ya samu aiki ya tallafa wa mahaifin nasa duba da irin faɗi tashin da ya yi a kansa. Sai gashi ƙasa ta rufe masa ido. Bayan share makokin 'yan uwansa suka shigo da zancen raba gado, inda aka raba, kuma a cikin gadon nasa ne ya buɗe babban shago ya zuba kekuna guda huɗu, sai ya sami yara ya saka suke taya shi ɗinkuna. Gidan da suke ciki kuma dama nasu ne, sai aka kuma gyara shi ya koma kamar sabo. Gefe kuma akwai filin da mahaifinsa ya siya bai kai ga fara ginawa ba, inda ya zama nasa shi ma. Sai kawai Ammin ta ce ya bar shi, idan ya tashi aure sai ya gina ya saka matarsa a ciki. El Abdul sunan ya bi shi ne tun daga makaranta, domin Abokai ne ma suka saka masa suna. Hakan yasa ya sanya wa shagon haka, kuma sai wurin ya kafu domin ta ko ina kawo masa ɗinki ake, kasancewar babu kalar ɗinkin da bai iya ba. Daga sabon yayi ya shigo yake koyar shi ya iya shi. Daga baya ma ya ƙara keken guda biyu saboda zai ɗauka wurin abun ya ƙara bunƙasa. Ciki har da abokanansa guda biyu da suka yi karatu tare ma ba su samu aiki ba. Mahmud shine babban abokinsa kuma baya shayin faɗa masa gaskiya ko zai ji haushinsa. Sai kuma Siraj, dalilin sunan da yayi har da buɗe shafuka a dandalin sada zumunta da yayi yana tallata ɗinkunan, inda anan ya ƙara samo kwastomomi. Gefe guda kuma yana koya ɗinkin, takanas ya buɗe group a Facebook yake koyawa, amma sai mutum ya yi rijista zai saka shi a group ɗin. A TikTok ne ma yake ɗorawa kyauta saboda tara followers. Za a masa bidiyo yana yanka tare da bayanin yadda mutum zai yi, inda a ƙarshe zai ce abin da mutum bai gane ba ya tambaye shi ta cikin comment section ɗinsa. Kuskuren da yake ganin yayi shine nambar sa da yake mannawa a ƙasan kowane bidiyo da zai ɗora, inda a take 'yan mata da zawarawa suke fara takura masa da neman yayi soyayya da su, yayin da shi kuma san ba soyayyar ce a gabansa ba. Yana son sai ya inganta rayuwar mahaifiyarsa ko da zai yi auren, sai dai sam sun ƙi ganewa. Yana da wani irin ciwon kai da idan ya tasar masa baya mishi ta daɗi. Ammi na tsoron Allah na tsoron ciwon kan nan nasa, duk da a yanzu yana jimawa bai tashi ba, ba kamar baya ba da yana yaro. El Abdul kyakkyawan matashi ne ajin farko, domin kana ganin shi kaga bafulatani, fari ne tas mai ƙirar sadaukai, fatarsa mai sheƙi tamkar yana shafa mata mai, dogo ne mai ɗan jiki kaɗan da ƙirar sadaukai, yana da dogon hanci gami da ƙaramin baki kalar pink, sai idanunsa da suke da ɗan girma amma a lumshe suke, yanayin kallonsa kamar mai jin bacci, sai kwantaccen sajensa da ya ƙawata fuskarsa har zuwa haɓarsa da gashi ya fito a jiki. Ta ko ina dai ya haɗu, ga uwa uba tsafta da son gayu, kuma baya yawo a tsimma, yana ƙoƙarin ɗinka sutura mai kyau ba mai arha ba. Koyaushe dai zaka gan shi tsaf yana tashin ƙamshi tamkar zai buɗe mota ya shiga. Sai dai ba shi da ita face sabon mashin da ya siya, domin ba ƙaramin samu yake a harkar ɗinkin ba. Da yawa na masa kallon mai girman kai da jiji da kai, gashi ba ɗan uban kowa ba a unguwar, sai dai sam ba haka yake ba, sai dai bar shi da rashin son magana, kuma ba kowa yake shiga harkarsa ba. Ko a unguwar tasu gaisuwa ce ke haɗa su da yawa a ciki. A yanzu shekarunsa 28, Allah ya bashi farin jinin 'yan mata da shi ta ko ina suna zagaye da shi gabas da yamma, kudu da arewa, tunda aikin su yake yi, duk da tsare gidan da yake yaƙi ya ba su fuska, sun ƙi rabuwa da shi. Wannan ya saka shi tsanar duk 'yan matan da yake yarfa su, a cewar shi ba su da kamun kai, inda za su iya kai kansu ga namiji ko su nemi soyayyar a nashi ɓangaren. Ko ya tashi neman aure ba zai iya auren ko ɗaya ba, zai tsaya ya zaɓo mace mai hankali da nutsuwa da kuma aji, uwa uba tarbiyya ya aura ko dan yaran shi. Mami ma silar sanin shi wani ɗinki ne ta gano na leshi ya mata kyau, domin ba a masa ado sosai ba face wani kalar saka duwatsu da aka masa irin nasu dai na manya. Sai ta ɗora shi a status ɗinta tana tambayar wa zai iya mata irin shi ko nawa ne za ta ba da. Take wata ƙawarta ta tura mata nambarsa ta ce ta neme shi, shi ke musu ɗinki. Tana nuna masa kuwa sai gashi ya mata har ya fi wancan kyau. Shi kenan ta ce ta ga wuri take bashi ɗinkunan da na yaran nata, ashe dai ƙaddara su ce a haɗe da shi ba ta sani ba. Wannan kenan. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dafin So, mallakar Fatima Umar Kas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.